الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 80, darasi na 80 a karatun Ashifa da muke gabatarwa. Ashifa, littafin Alqadi Iyad bin Musa rahimahullah. Za mu yi ƙoƙarin ƙarasa alfaslul khamis ashar. Za mu yi ƙoƙarin ƙarasa ƙaramin babi na 15 wanda yana ƙarƙashin babi na biyu insha Allah, a tsakanin shafi na 97, shafin 110 da kuma shafin 114. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu game da kunyar manzon Allah. To ya ba mu hujjoji guda uku. Mun karanta hujjoji guda uku waɗanda suke tabbatar da kunyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai ya kawo mana hujja ta huɗu. Hujja ta huɗu ita ce hadisin Anas bin Malikin, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma mai hidimar manzon Allah. Anas bin Malik ya zauna da Annabi a gida ɗaya tsawon shekaru 10. Annahu da kala alaihi rajulun, wani mutum ya shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, bihi atharu sufra, yana da alamar launin yalo a jikinsa, yana da alamar launin yalo. Asali as-sufra min az-za'faran, akwai wani turare wanda Larabawa suke amfani da shi, kwaba shi ake a wancan zamani. Wannan turaren ana kiran shi az-za'faran. To asali akwai hadisin Abu Huraira wanda ya tabbatar mana Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya bambanta turaren maza da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu shakka ya inganta yana cewa tibur rijali ma zahara rihuhu wa khafiya launuhu. Turaren maza shine wanda ƙamshinsa ya bayyana amma launin ya ɓuya. Saboda ka shi namiji idan ya fesa turare ko ya shafa turare, sai dai ka ji ƙamshin, ba za ka ga launin ba. Haka Annabi ya faɗa. Kaga kenan wannan ita ce siffar turare da ya kamata a ce maza suna amfani da shi, wanda ya dace da bayanin manzon Allah: ma zahara rihuhu wa khafiya launuhu, ƙamshin ya bayyana, launin ya ɓuya. To sai Annabi ya ce akasin haka shine turaren mata.
Wa tibun nisa'i ma zahara launuhu wa khafiya rihuhu. Turaren mata kuma sai zama akasi na turaren maza, opposite, wato shine launin ya bayyana, kamshin ya ɓuya. Wato a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mata suna sa turare, alama ce kawai za ta nuna mace ta sa turare amma ba kamshi. To wannan turaren shi ake kiransa az-za'faran. Hadisin Abu Huraira ya inganta don yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2787. To wannan shine hukuncin turare ga musulmai kamar yadda manzon Allah da kansa ya bayyana, kuma hakan ya kamata duk wani musulmi ya tabbata a kai. To ko da yake in ka dubi sharhin wannan hadisin da yake riwaya ta al-Imam Tirmizi ne, sharhin yana Tuhfatul Ahwazi, mujallar da 8 shafi na 58, ya ce ai da annabi ya ce tibun nisa'i alama idza aradat an takhruja. Wannan ka'idar ba a koda yaushe ba ne. Idan mace za ta bar gida to shine ake son wannan turaren nata ya ɗauki wannan siffa. Fa amma idza kanat inda zawjiha, amma misali idan mace tana zaune a cikin gida, faltata tayyab bima sha'at, za ta sa kowane irin turare ta ga dama, komai kamshinsa. Kaga shi annabi yayi magana ne akan idan mace za ta bar gida, to turaren ma da za ta shafa da za ta sa shine wanda za a ga alamar an sa turare amma babu kamshi. To kaga annabi ya riga ya yi ka'ida. To sai mu dawo ga hadisin nan na Anas. Anas yake ba mu labari, sai ga wani mutum ya shigo gidan manzon Allah. Aka ce da khala alaihi, kaga ya shigo kenan inda manzon Allah yake. Bihi atharu sufra, domin wannan turaren yana da launin yalo, shine sufra, yana da launin ruwan kwai jikinsa, ya zama ga alamar za'faran. To Anas ya ce falam ya kullahu shay'an, annabi bai ce mar komi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce masa komi ba. To a daidai wannan gurin sai Anas yake gaya mana, yake summarizing halin Annabi Muhammad, ya taƙaita bayani game da halin manzon Allah, ya ce wa kana la yuwajihu ahadan bima yakrahu. Kaga kina ya bayyana mana halin manzon Allah. Annabi ya kasance baya tinkaran wani da abin da zai ɓata ran mutum. Wato idan annabi ya san zai faɗa maka magana ranka ya ɓaci, to wallahi ba zai faɗa maka ba, sai ya bi wata hanya wanda magana za ta isa gare ka ba tare da ka samu tashin hankali ba. To gashi mutumin ya yi wani abu mai girma, domin musulmi ya saba ma umarnin Allah da manzon Allah ba ƙaramin laifi ba ne, amma tana yiwa bai sani ba ne. Shi ne Anas ya ce falamma kharaja, lokacin da mutumin ya fita, ƙala sai annabi yake cewa waɗanda ke gurin, lau qultum lahu, me ya hana ku gaya mar ya gasilu hada, ya wanke wannan abin mana. Kaga kenan ai annabi ya gaya musu, wato a samu wanda zai je bi mutumin nan ya mar nasiha. Maimakon lokacin da ya shigo annabi ya faɗa mana magana ta hanyar tsawatarwa, kai don me kasa turare irin na mata, kaga ai zai tsinka mutumin. Manzon Allah baya haka. Me ke sa a samu irin wannan kara? Ai kunya ce. Shi yasa ya kawo labarin Anas bin Malik anan, ya ce wa yurwa, kuma an ruwaito labarin nan ya zo da lafazin yanzi'uha, ya cire wannan wato turaren, wato ya kau da shi daga jikinsa. To amma wannan riwayar gaba ɗayanta bata inganta ba, don tana da'ifu Muktasar Shama'il na al-Imam Tirmidhi, hadisin 297. Asali tamamul hadis, abinda Anas ya ce kana nabiyyu qalla ma yuwajihu ar-rajula bi shay'in yakrahuhu. Wannan shine yanda hadisin ya zo zahiri. Annabi yana da wahala ya tunkari mutum ya faɗa mar abin da zai ɓata mishi rai. Kaji abin da Anas ya faɗa, tunda ya zauna da annabi a gida guda shekara da shekaru, sai ke gaya mana halin manzon Allah mawuyaci ne ya tinkari mutum ya faɗa mana magana za ta ɓata mishi rai.
Fadakhala alaihi yawman rajulun, sai gashi a wata rana wani mutum ya shigo gidan. Wa alaihi atharu sufra, wannan shine tamamul hadis yanda ya zo a cikin ash-shama'il, kitabu shama'il muhammadiyya. Akwai alamar turaren az-za'faran a jikin wannan mutumin. Falamma qama, annabi bai ce komai ba sai da mutumin ya tashi. Qala li ashabihi, sai ya gaya masa habbai, law gayyara, ina ma da ya canza, au ko kuma ya ce naza'a hadhihi sufra, ina ma da ya kawar da wannan wato turaren azza'afaran daga jikinsa, shine naza'a. To shine shi alqadi ya riƙe cewa yanzi'uha, wanda asali yanda kalmar ta zo kenan. Wannan riwayar da ta zo da naza'a hadhihi sufra tana Sunan Abi Dawud, tana kitabu tarajjul, babun fi alkhaluq lirrijali. Menene hukuncin maza su sanya turaren mata? Shine sai kawo wannan hadisin, kaga bai dace ba. Kuma ya kawo shi a babun fi husnil ishra, al-imam Abu Dawud, wato game da kyautata zama da mutane. Saboda duk mutumin da zai riƙa gaya wa mutane magana za ta ɓata ransu, ba za a daɗe ba za a ɓata. Ya za a yi a samu kyakkyawar zama tsakaninka da mutane? Ka kiyaye lafazi. Duk abin da za ka faɗa wa mutum ya tada hankalinsa kar ka yi. To amma kowanne riwayar wanda ta zo a Sunan Abi Dawud, abin da annabi ke cewa lau amartum haza an yagsila hadha anhu, me ya hana ku gaya ma wannan mutumin ya wanke wannan turaren daga jikinsa? Wannan ma riwayar dai har yanzu bata inganta ba, tana da'ifu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4182. Ala kulli halin, ba shakka wannan turaren ya samu hadisai ingantattu daga manzon Allah akan cewar ba daidai ba ne namiji ya sa turare irin na mata, ba daidai ba ne. To amma ya kawo mana wannan ne a matsayin ya ba mu misali game da kunyar manzon Allah, don kunya take sa mutum ya zama mai kara wanda ba zai gaya wa mutane magana za ta bata musu rai ba. Mu ci gaba. Qalat Aisha, Aisha ta faɗa sai ya ce fi sahihi. To wannan hadisin ya inganta, wanda riwaya tana Sahihul Bukhari. Asali hadisin ya zo a Sahihu Tirmizi, hadisi na 2016. Aisha ta ce, kaga ita ma Aisha matar manzon Allah ce, ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon shekaru. Ta ce lam yakunin nabiyu, annabi bai kasance fahashan, fahashan asali a hadisin fahishan, wanda kusan duk ma'ana guda ne. Manzon Allah bai kasance mai ɗabi'ar alfasha ba, wala mutafahishan, kuma ba mai ƙoƙarin yin alfasha ba ne. Wata abin da take nufi, kamar yadda malamai suka fassara, misali Ibn al-Asir yana kitabun Nihaya fi Garib al-Hadis wal Athar da yake fassara kalma ta alfasha, yana mujalla na 3 shafin 415. Idan aka ce zulfuhushi fi kalamihi wa fi'alihi, wato akwai mutumin da shi gaba ɗaya ɗabi'arsa ita ce wato ya zama mai batsa, mai faɗin maganganu banza da harshe, wannan a ɗabi'a yake. To wannan shi ake ce ma alfahashu ko a ce alfahishu. Ɗabi'arsa kenan, ba zai taɓa yin magana ba sai ya faɗi maganar banza, sai ka ji magana ta hito mara kyau daga bakinsa. To wannan da Larabci ana kiran shi alfahishu. Kuma in ka lura mutane haka ne, akwai wanda ba yanda za a yi ku yi magana ko da na minti guda ne, kalmar banza ba ta hito daga bakinsa ba. To wannan shi ake ce ma alfahishu. Allah ka raba mu da wannan siffa. To sannan kuma almutafahishu fa, shi almutafahishu shine alladhi yatakallafu zalika wa yata'ammaduhu. Asali ba ɗabi'ar ka ba ne, amma zaka ga yana yawan faruwa gare mu. Zaka ga mutum ba a san shi da zagi ba, amma idan ransa ya ɓaci a gida yaka je yana ƙunduma ma yaro ashar. Amma ba ɗabi'arsa ba ne ya zagin, amma fa in ransa ya ɓaci to zaka je yana ta faɗin kalmomi marasa kyau, wanda kuma Wai a dalilin ɓacin rai ne. Wannan shi ake cewa almutafahish, wanda ba ɗabi'a ka bace amma ka yi abin da gangan. Su kaga abu biyu ɗin nan gaba ɗaya ba a danganta su ga manzon Allah. Shi ne abin da Aisha take faɗa. Asali a ɗabi'a manzon Allah baya faɗin magana ta alfasha, maganar batsa, magana mara kyau, ba za ka ji ta fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To sannan kuma ko da ransa ne ya ɓaci, manzon Allah baya faɗin magana mara kyau. Allah ka samu iya dacewa da wannan hali. To sai ta ce wala sahaban, kuma Annabi bai kasance mai ihu fil aswaqi a kasuwanni ba. Don kamar yadda al-Imam Bukhari ya rawaito yake shine Ibn Hajar yake cewa to idan ko Annabi ba zai ihu a kasuwa ba, bare kuma a gida? Domin kasuwa nan ne wurin ihu don jama'a su ga kayanka ka sayar da wuri. Amma duk da haka manzon Allah baya ihu fil aswaqi a kasuwanni. Kaga ya gwada cewa daga murya, kururuwa, ihu, mutum ya ringa magana da ƙarfi, shi ma ya saba ma tarbiyyar manzon Allah, ya saba ma tarbiyyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wala yajzi bis sayyi'ati sayyi'ata, manzon Allah baya sa kayyar mummuna da wani mummuna da wata mummuna. Wato idan kai mayar abu mara kyau, Annabi ba zai saka maka da wani abu mara kyau ba, baya haka. Walakin sai dai ya'fu, Annabi sai ya yafe, wa yasfahu, kuma ya kau da kai. Ba shakka wannan hadisin ya inganta. Ai Alqadi Iyad masanin hadisi ne, malami ne, saboda akwai sharhi da ya sahihu Muslim ma, shi da kansa ya san riwaya ta farko da ya kawo hadisin Anas bai inganta ba, sai ya bambanta wancan riwaya da hadisin Aisha, sai ya ce qalat Aisha fi sahihi. Amma a wancan fa kaga bai kawo kalma mai kamar haka ba, saboda shi da kansa ya san wancan riwaya ta farko bata inganta ba. To wannan kaga ya ba mu dalili kuma wanda yake nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam baya faɗin maganar banza, shine alfasha, magana ta batsa, magana ta ƙasƙanci. A samu magana ta fito daga bakinsa, magana mara kyau baya faruwa ga manzon Allah. To shine sai ya kawo misali, ya ce wa qad haka wa qad hukiya mislu hadha al-kalami an at-taurati. An ba da labarin irin wannan magana ta Aisha, an ba da irinta, an ba da labarin irinta ya tabbata a cikin littafin at-Taura. Wato tun kafin ma bayyanar manzon Allah, da yake Allah ya bayyana cewa zai aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a waɗannan littafan, to sai zama Allah ya bayyana siffofin annabin a littafin at-Taura kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Shine Alqadi Iyad ya ce irin abin nan da Aisha ta faɗa game da halin manzon Allah, haka siffar ta zo a cikin at-Taura. Wato bayanin da Allah ya yi a littafin at-Taura game da siffofin Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai. Kaga ya ce min riwayati Ibn Salami, wanda ya zo ta riwayar Ibn Salam, Abdullahi ibn Salam, da shine wani Bayahudi da ya musulunta a garin Madina, wanda Allah ya saukar da ayoyi saboda darajar wannan mutumi, Allah ya kara masa yarda. Wa Abdullahi bin Amri ibn al-Asi, kuma ya zo ta riwayar Abdullahi bin Amri bin al-Asi. Wato siffar Annabi fil kutubil mutaqaddima, yaya siffar Annabi ta zo a littafan da suka gabaci Alƙur'ani? Hadisin Abdullahi bin Salam da kuma Ka'abul Ahbar. Waɗannan asali da can kamar Ka'abul Ahbar shi ma yana cikin Ahlul Kitabi, hakanan Abdullahi bin Salam wanda malamin Yahudu ne, shi ya fara musulunta daga cikin Yahudawa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya dawo garin Madina. To abinda Abdullahi bin Salam yake faɗa, bayanin da ya zo game da Annabi a littafin Attaura, Allah ya ce wala sakhabun fil aswaqi, shi wanda zan aiko ba mai kururuwa a cikin kasuwanni ba ne, wala mutazayyinin bil fuhushi, Ba mai ƙawata kansa da ɗabi'a ta alfasha ba ne. Ka san wani idan yana faɗin maganganun batsa ji yake yana ma jin daɗi. To shi manzon Allah baya ganin alfasha abin sha'awa ne bare ma ya aikata. Wala qawwalin lil khana, baya faɗin maganar batsa. Duk wannan yana cikin siffofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ya taho a littafin At-Taura kafin ma bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan zaka ga musamman Ibnul Qayyim al-Jawziyya yayi sharhi game da wannan hadisin, yayi sharhi game da wannan hadisin a littafin Madarijus Salikin game da siffar Annabi da ta zo a littafin At-Taura, yana mujallar na biyu shafin 472. Haka in ka dubi Sharhu Zarqani alal Mawahibul Ludanniya, yana mujallar na bakwai shafin 420. Mun karanta a darasi na 17 na wannan littafin, darasi na 17 wanda yana alfaslu Thani, ƙaramin babi na biyu. Mun karanta game da yanda bayanin ya zo a littafin Attaura fi wasfihi ta'ala lahu bi shahadati wa ma ya ta'allaqu biha min ath-thana'i wal karamati, wanda Alqadi Iyad ya kawo wannan bayani. Kaga kenan ya sake maimaita maganan ne a nan. To sai muka kawo bayani game da Hilal bin Ata'i bin Yasar, wani tabi'i da yake cewa laqitu Abdullah bin Amr bin al-Asi. Dan kamar yadda Alqadi Iyad ya kawo riwaya biyu, kaga riwayar Abdullah bin Salam da kuma riwayar sahabin Annabi da ake kira Abdullah bin Amr bin al-Asi. To hadisin Abdullah bin al-Amri, Abdullah bin Amrin, Abdullah bin Amr bin al-Asi ya taho ta hanyar wannan tabi'i wanda ake kira Hilal bin Ata bin Yasar. Ya ce na haɗu da wannan sahabi, na haɗu da wannan sahabi na Annabi shine Abdullah bin Amrin. Ƙultu, sai na ce an gaya min cewa kai ka san siffar Annabi Muhammad, bayanin siffar Annabi da ya zo a littafin Attaura. Sai ce to abin da nake so da kai, akhbirni an zalika, ka bani labarin siffar Annabi Muhammad da ta zo a littafin Attaura. Kala, sai Abdullah bin Amrin ya ce ajal, ƙwarai, wato ya tabbatar da haka ɗin ne. Sai ya ce wallahi, yake gaya ma wannan tabi'i, na rantse maka da Allah, innahu la mawsufun fit taurati. Wallahi, sai da ya rantse, Annabi Muhammad an siffanta shi a littafin Attaura. A littafin Attaura akwai siffar manzon Allah, kuma yanda ya zo a littafin Attaura bi ba'd sifatihi fil Qur'ani, ya zo sak da bayanin da Allah ya a cikin Alqur'ani. Kamar misali a Suratul Ahzabi aya ta 45, Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Sak haka ya zo a littafin Attaura. Yanda Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani haka ya faɗa a littafin Attaura. To sai aka samu ƙari, wa hirzan lil ummiyina, shi Annabi Muhammad zai zama mai tsaro, mai tsaron addinin Larabawa. Shi ne wato al'ummiyu man la yuhsinu kitaba. Ana kiran Larabawa ummiyuna saboda me? Ba su iya rubutu ba abin nan a zamanin jahiliya da mafi yawansu. To abin da Allah ya rubuta a littafin Attaura kenan, Annabi Muhammad shine mai ceton Larabawa gaba ɗayansu. Idan aka ce hirzan lil ummiyin, Annabi shi yake tsare addinin Larabawa gaba ɗaya. Kuma in ka dubi duniya a yau haka ne, kusan duk wani Balarabe in aka ce ma ba musulmi ba ne sai ka ga ya zama abin kallo, saboda addinin gaba ɗaya na Larabawa ya tabbata Islam dalilin manzon Allah. To abin da Allah ya rubuta a littafin Taura ya ce anta abdi wa rasuli, kai bawana ne kuma kai manzona ne. Ai har Annabi ya gama rayuwarsa, babban siffa da yake alfahari da ita shine a ce mar Abdullahi wa rasuluhu. Kuma haka ɗin Allah ya faɗa a littafin Attaura, kai Muhammad bawana ne, manzona ne, samaitukal mutawakkil, ni da kaina Na yi maka suna mai dogaro ga Allah. Kaga Allah da kansa yake faɗa, ni da kaina na yi maka suna almutawakkilu. Kaga kenan yana cikin sunayen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana nufin almutawakkilu ala Allah li qana'atihi bil yasir. In ka dubi rayuwar manzon Allah zaka ga babu shakka almutawakkilu ne, saboda abu kaɗan ya ishi manzon Allah. Ta inda zaka gane kayi koyi da shi ko a'a. Ka san akwai wanda abu kaɗan bai wadatar da shi. To shi annabi komai ƙanƙantan abu baya rena shi, baya rena alkhairi, baya rena ni'imar Allah, kuma abu kaɗan yana wadatar da shi. Wasabri ala ma kana yakrahu, idan wani abu mara kyau ya samu annabi to ya fi kowa haƙuri. Shine sai Allah ya ce laisa bi fadhin, shi Muhammadu da zan aiko ba mai bakar magana ba ne. Shine alfadhu galizul kalami, baya bakar magana. Kaga ya dace da bayanin Aisha, ya dace da bayanin Anas bin Malik, kamar yadda ya zo cikin hadisin da ya kawo mana. Allah da kansa ya faɗa a littafin Attaura, Annabi Muhammad ba mai faɗin bakar magana ba ne, wala galizin, sannan bayi da taurin zuciya. Don akwai mutumin da yake da taurin zuciya, idan an masa laifi ba zai taɓa yafewa ba kuma ba zai taɓa mantawa ba. To banda manzon Allah, babu laifin da za ka yi wa Annabi Muhammad in dai ba Allah wato ka saɓawa ba, a ce manzon Allah bai yafe maka shi ba, babu shi. Tunda an kashe babban Annabi Muhammad, aka wulaƙanta shi, aka wayi gari wanda ya kashe babban manzon Allah sai gashi ya musulunta, ko manzon Allah ya ƙyale shi. To Allah ya ce annabi bayi da taurin zuciya, wala sahabin, kuma baya kururuwa, shine raf'u sauti fil aswaqi, manzon Allah baya kururuwa a kasuwanni. Sai Allah ya ce wala yadfa'u bis sayyi'ati sayyi'ata, baya tunkuɗe mummuna da mummuna. Idan aka cutar da shi ba zai rama cuta ba, sai dai walakin ya'fu wa yaghfiru, yana yafewa yana gafartawa. Idan aka ci gafartawa shine ya rufe laifin, baya mita. Idan ya yafe maka to har abada ba zai sake kawo abin ba. Ka san wani in ya yafe zai ce to kar ka ɗauka na manta ne, abin yana nan ina sane. To ba haka annabi yake ba. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana babu karahiyati sakhabi fi suqi, musamman saboda ma ya nuna maka kururuwa a kasuwa ba abin yabo ba ne. Shi yasa Imam Bukhari yayi babi akai musamman ya kawo wannan hadisin, shine hadisi na 1981, hadisin Abdullah bin Amrin anna Rasulullahi qala. Kaga sahabin annabi yake ba da labari siffar annabi da ta zo a littafin At-Taura. Dama abin da Alqadi Iyad ya gaya mana kenan, min riwayati ibn Salamin, ya zo da ta riwayar Abdullah bin Salam wanda shi asali malamin Yahudu ne ya musulunta. Sai ya ce wa Abdullah bin Amr bin al-Asi, kuma ya zo ta riwayar Abdullah bin Amr wanda sahabin manzon Allah ne. To sai mu je hujja ta biyar da take tabbatar da kunyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ce warwiya, kuma an ruwaito anhu daga shi Abdullahi bin Amrin, annahu kana fi hayatihi, shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a rayuwarsa, la yusabbitu basarahu, nan sai sa la yusbitu basarahu fi wajhi ahadin, manzon Allah baya kafa ganinsa a fuskar wani. Wato annabi ba zai iya haɗa ido da kai ya ƙura ma ido ku ɗau lokaci ba. Idan har kun haɗa ido sai ya ɗauke idanunsa. Kaga alamar kunya ne. La yusbitu basarahu fi wajhi ahadin. Idan an ce ahadin, babu mutumin da zai haɗa ido da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko manzon Allah ya ƙura mar gani. To wannan alamar kunya ce. To sai dai wannan gabar da Alqadi Iyad ya kawo gaba ce da bata inganta ba, don zaka gani a Tabaqatul Kubra na Ibn Subki yana mujallal 6 shafin 322, maganar gaba ɗaya ma ba ta da isnadi.
Babu ma isnadi bare a samu ingancinta. Ya ci gaba da cewa wa annahu kana yukanni an matsarrahu, annabi yana kara game da wato abin da ya zama dole gare shi, alkalamu ilai, sai ya yi magana a kai, mimma ya karahu, abin da kuma bai so ba. Don akwai abin da zai same ka wanda dole sai ka yi korafi a kai, amma kuma abin kai da kanka ba ka son magana a kai, ya zama dole sai ka yi magana a kai. To idan hakan ya faru da annabi, sai manzon Allah ya kara, ba zai fito kai tsaye ya faɗi abin ba. Ba shakka wannan gaskiya ne. Za ka gani a ta bayanin al'imam al-Ghazali a littafin Ihya Ulumuddin, yana mujallar na biyu, shafin 368, kamar yadda Alqadi Iyad ya kawo a nan, wa yukanni amma tarrahu kalamu ilaihi mimma yakrahu. Abin da ya zama dole annabi ya yi korafi a kai, dole annabi ya yi bayani a kai, kuma gashi abin ba abin da ake son faɗan shi ba ne. Idan ya zama dole, kaga in bai zama dole ba zai faɗa ba, saboda ai shi ne ya sa aka ce annabi baya alfasha. Duk abin da bai zama dole ba to ba zai faɗa ba, amma in ya zama dole kuma gashi abin ba a son faɗan shi, to annabi sai ya yi kara ga wannan abin, ba zai fito kai tsaye ya yi magana a kan shi ba. Kaga nan ma alamar kunya ne. Mu ba da misalai guda biyu. Na ɗaya, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, wanda mun sha jin labarin nan a littafan fiƙihu. Labari ne wanda ya inganta kuma an gina hukunci da dama a kansa. Aisha take bayani, tallaka rajulun imra'atahu salasan. A zamanin Annabi Muhammad akwai wani mutum da ya sake matarsa saki uku, ba wai a take ba ne, wato an samu sakin ɗaya bayan ɗaya a lokuta daban-daban har dai suka cika uku. Kaga magana zama aure kuma ya ƙare, dole sai ta yi wani auren. Fatazawwajaha rajulun, sai wani mutum ya aure ta. Thumma talaqaha, sai wannan mutumin ya sake ta. Ya sake ta qabla an yadkhula biha, kafin ya tara da ita. Aisha take ba da labarin matar manzon Allah. To kaga ita wannan matan dama akwai saki uku tsakaninta da mijinta, wanda ka'ida ne sai ta yi wani aure, hatta tankiha zaujan gairahu, in ji Allah, sai ta auri wani. Idan auren ya mutu sannan za ta iya dawowa ga wancan mijin. To gashi ta auri wannan ɗin. Aisha ta ce kabla an yadkhula biha, wannan miji na biyun bai tara da ita ba, sai auren ya sake mutuwa. Fa'arada zawjuha an yatazawwajaha, a wannan riwayar kenan, don hadisin ya zo da bayanai daban-daban kuma duka sun inganta. A wannan riwaya ta ce sai mijin farko yana son ya mai da ita. Sai aka zo aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fasu'ila Rasulullahi an zalika. Ba mamaki ba shine ma ya tambayar ba, wani ya zo ya tambayi Annabi ya ce, to ya Rasulallah, wane yana da mata, aurensu ya mutu har sau uku, ta yi wani aure, amma wannan auren da ta yi mijin bai tara da ita ba, sai ga shi auren ya sake mutuwa, tana wancan miji na farko yana so ya aure ta. Sai manzon Allah ya ce la, ba zai inganta ba, hatta ya zuƙa al'akharu min usailatiha, sai wancan ya ɗanɗana ɗan zumanta. Kaga abin da manzon Allah ya faɗa saboda kara, shine abin da Alƙadi Iyad da ke faɗa. Maimakon annabi ya fito ya ce sai wannan miji na biyun ya yi jima'i da ita, wannan kalmar ta yi wa annabi nauyi, ta yi masa nauyi. Sai ya ce har sai wannan miji na biyun ya ɗanɗana usailatiha ma zaƙal awwalu, sai ya ɗanɗana ya zumanta irin wanda mijin farko ya ɗanɗana. Ai kaga mai hankali dai ya gane. Shine al-Imam Nawawi yake cewa da annabi yake cewa usaila, kaga sai annabi ya kamanta jima'i da ɗanɗana zuma, kinaya ce anil jima'i. Kaga annabi ya yi kara game da kalmar jima'i, maimakon ya fito ya faɗi kalmar jima'i, shabbaha lazzatahu bi lazzatil asali, sai annabi ya kamanta kamar daɗin jima'in da ɗanɗana zuma, wa halawatihi, da kuma zaƙin zuma. To wannan riwaya ta al-Imam Bukhari, Hadisin Aisha yana babu idza tallaqaha thalathan thumma tazawwajat ba'da al-iddati zawjan ghayrahu, shine hadisin 5261. Hadisin yana littafin Muwatta na Imam Malik, yana babu nikahin muhallili wa ma ashbahahu, hadisin 1126. To wannan kuma ya zo ta riwayar Az-Zubair bin Abdurrahman bin Zabir. Asali wanda ya auri matan na biyu shi ake cewa Abdurrahman bin Zabir da fatha, bin Zabir ba bin Zubair ba. To ɗansa shi yake ba da labarin abin da ya faru. Ɗan wannan mutumin, mijin nata na biyun, shi yake faɗin wannan labari. Ya ce inna Rifa'a bin Simwal, sunan mijin farkon kenan, Rifa'a, tsallaka imratahu, ya sake matarsa saki ya kai uku, sai kira sunanta Tamimatu bintu Wahabin. Kaga a riwaya ta al-Imamu Malik duka mutane uku ɗin kowanne an bayyana sunan shi. Mijin farko Rifa'atu bin Simwal, matar kuma sunanta Tamima bintu Wahbin. Akwai riwayoyi da aka kawo sunayenta, misali akwai riwaya da ta zo sunanta Suhaima, Suhaimatu. To shi kuma miji na biyun fa shine Abdurrahman bin Zabir. To Rifa'a ya sake matansa Tamima fi ahdi Rasulillahi, a zamanin Annabi, thalathan, saki ya kai uku. In ji ɗan mutumin yake ba da labari. Fa nakahat Abdurrahman bin Zabir, sai ta auri Abdurrahman bin Zabir, sunan mijin nata na biyu, kuma wanda shine baban mai riwayan hadisin. Ka duba amana ta ilimi, babanka ne abu ya faru da shi, amma kuma kana ba da labari saboda akwai ilimi game da sunnar Manzon Allah tattare da wannan abin. Ɗan yake ba da labari, ya ce fa'ata raba anha, sai ya kau da kai gare ta. Kaga shi ma ya yi karatun da labarin baban shi ne, baban shi ne abin ya faru, ya auri mata, da ya aure ta ya ce fa'ata raba anha, sai ya kau da kai gare ta. Kaga mai hankali ya gane, wato bai jima'i da ita ba. To a nan malamai suke cewa listir ha'ihi wa adam intisharihi, ya samu rashin lafiya daga baya. Kaga yana da 'ya'ya, amma daga baya ya samu matsala wanda ya zamanto bai ma da sha'awa, bai ma da sha'awa. Falam yastati an yamassaha, in ji ɗan. Don haka baban nashi bai ma iya taɓa jikinta ba, wato yana nufin bai ma iya kwanciya da ita ba. Fa faraqaha, sai ta fitine shi, saboda haka sai ya rabu da ita. Fa'ara da Rifa'atu an yankihaha, mijin farkon Rifa'atu bin Simwal sai yana nufin ya sake dawo da matar shi, wa huwa zawjuha al-awwal, mijin farko, allazi kana talaqaha, wanda dama shi ya sake ta. Fa zakara zalika li rasulillah, shi da kansa Rifa'an ya zo ya samu Annabi ya gaya mar. Kaga a riwaya ta al-Imam Malik wanda ya zo a littafin Muwadda, mijin farkon da kansa ya zo yana tambaya ga manzon Allah. Fa nahahu an tazwijiha, sai Annabi ya hana shi, kar ka yadda ka aure ta. Sai ya ce masa la tahillu laka, ba ta halatta gare ka, hatta ta zuƙal usaila, sai ta ɗanɗana ɗan zuma. Wannan riwaya ta al-Imam Malik. A Sahihu Muslim akwai hadisin babu la tahillu mutallaqa salasan limutalliqiha hatta tankiha zawjan ghayrahu wa yata'aha summa yufariqaha wa tanqadi iddataha. Duk wannan ya zo a ƙarƙashin babi guda, bayanin al-Imam Muslim, hadisin 1433, hadisin Aisha. Qalat, wannan riwaya ta Aisha, ba wancan riwaya ta littafin Muwadda, hadisin yaron Abdurrahman bin Zabir. Wannan riwaya ta Aisha, wanda riwaya ta zo a Sahihu Muslim, ta ce ja'at imra'atu Rifa'a, matan Rifa'a ta zo ga manzon Allah. Faƙala, sai ta ce kuntu inda Rifa'a, na kasance ina tare da mijina na farko, faɗallaƙani, sai ya sake ni, fabatta talaki, wato sai ya katse, wato ya kai makura ga sakina, mai ma'ana an yi samu saki guda uku kenan. Saboda haka sakin ya kai ga haramci.
Ba wai tana nufin talaqul batta ba ne, wato tana nufin mijin ya sake ta ɗaya bayan ɗaya har dai sakin ya kai uku. Fatazawwajtu Abdurrahman bin Zabir, sai na auri. Kaga a wannan riwayar matacce da kanta ta zo tana tambayar manzon Allah. Saboda haka duk fuskoki uku ɗin nan sun inganta, cewa mijin farko ya yi wa annabi tambaya ya inganta, cewa labari ne ya iso ga manzon Allah shi ma ya inganta. Sannan na uku, matar da kanta, wanda shine riwayar al'imamu Muslim, ta zo take tambayar manzon Allah, ta ce to bayan mun rabu da mijina na farko, fatazawwaju Abdurrahman bin Zabir, sai na auri Abdurrahman bin Zabir. Nan ma sai ta ce wa inna ma ma'ahu, shi Abdurrahman bin Zabir abin da ke gurinsa, ta ce mislu hudubatil saubi, kamar gezan mayafi ne. To kaga maganan ta yi nauyi, wato wai al'auran miji na biyun kamar gezan mayafi ne. Kaga geza shine cin bakin bargo, inda duka je har kwanciya zai yi. Tana nufin bayi da sha'awa, saboda haka gabansa baya miƙewa. Ta faɗi wannan a gaban manzon Allah. Fatabassama Rasulullah, sai manzon Allah ya murmushi. Hadisin Aisha matar manzon Allah take faɗa, saboda irin waɗannan labarai in ba dan matan annabi sun ba mu labari ba za mu iya sani ba. Labarin yana da nauyi, amma kuma isar da ilimi dole ne gare su. To annabi ya yi murmushi. Murmushin da annabi ya yi, masu sharhin hadisin suka ce litta'ajjubi min jahariha, annabi ya yi murmushi ne ba dan maganar da ta yi ba, wato ƙarfin halinta annabi yake mamaki da za ta iya faɗin wannan magana, don annabi da kansa ba zai iya ba saboda kunyar shi. Faƙala, sai annabi ya datse ta, tunda ya riga ya gane magana. Aturidina an tarji'i ila Rifa'a? Ko dai kina son ki koma ga mijin farko ne Rifa'a? La, bai ma jira amsar ta bai ce ina, ba zai yiwu ba. Hatta ta zuƙi usailatahu, sai kin ɗanɗana zuman miji na biyun, wa ya zuƙa usailataki, kuma shi ma sai ya ɗanɗana ɗan zumanki. To a lokacin da take wannan tambayan, Aisha ta ce Sayyidina Abubakar yana gurin, yana cikin ɗakin. Sayyidina Abubakar yana cikin ɗaki inda hu. Sannan akwai Khalid bin Sa'idin al-Umawi, Khalid bin Sa'id al-Umawi, wanda yana cikin as-sabiqun al-awwalun, waɗanda suka fara musulunta. Shi kuma yana daidai ƙofa, yana ƙofa. Sayyidina Abubakar da manzon Allah da Aisha suna cikin ɗaki, ga ita wannan matar ta zo take faɗin wannan magana. To shi wancan sahabi yana bakin ƙofa, yantazir an yi uzana lahu, yana jiran annabi ya mar izini ya shigo, saboda yana da buƙatar ganin manzon Allah. Fasami a sai ya ji wannan maganar da ta faɗa. Fanada, shine sai ya ɗaga murya ya kira, ya Ababakar, ala tasma'u hadhihi? Yanzu kai Abubakar kana zaune a ɗakin nan kake jin wannan matan, ma tajharu bihi da Rasulullah, irin magana da take bayyanawa ƙarara a gaban annabi, kuma ka ƙyale ta? Shi wancan sahabin yana bakin ƙofa. Wato don me Abubakar zaka ƙyale ta? Ba mamaki inda yana ciki zai buge ta. Ya za ta faɗi magana irin wannan a gaban annabi? Shine sai Aisha ta ce, fa wallahi, na rantse da Allah, ma yazidu Rasulullah ala tabassumi, ba abin da annabi ya ƙara sai dai murmushi da ya kawai. Hadisin yana Sahih Bukhari, babul izari al-muhazzab, hadisi na 2639. To kaga wannan ba shakka yana daga cikin dalilai waɗanda suka tabbatar da hukuncin mutumin da ya saki uku, annal mutallaqata salasan la tahillu li mutalliqiha hatta tankiha zawjan ghayrahu wa yata'aha. Ko da yake Alqur'ani ya ce sai ta yi aure, amma abin da hadisi ya tabbatar mana, sai miji na biyun ya tara da ita. Idan miji na biyun bai tara da ita ba, to wannan har yanzu ba ta halatta ga wancan mijin. Shi yasa annabi yake cewa la Hatta ta zuƙi usailatahu wa yazuqa usailataki. Ba zai taɓa yiwa ki koma ga wannan mijin ba sai ya ɗanɗana zuman ki, kin ɗanɗana zumansa. Da wanda kuma wannan yana nuna maka dan kawai an ƙulla auren baya halatta komawanta ga wani miji. Yana daga cikin abin da ya kamata mutane su ji, su sani kuma su ji tsoron Allah, cewa za ka iya ƙulla auren kashe wuta, wannan baya kashe wutan, daɗa ruruta wutan ma yake yi. Domin duk mutumin da ya auren kashe wuta ya kunna ma kansa wutar jahannama, babu ko shakka, domin dabara yake so ya yi ma Allah. Ka san mara imani shi yake wannan, wanda bai da imani bai san girman Allah ba shi yake ganin bari in yi ma Allah wayo. Za ka samu yana faruwa ta gefen miji, ya faru ta gefen matan, ya faru ta gefen shi miji na biyun. Tana yiwa a shirya, matan ta shirya da wani akan a yi aure, shi miji na farko bai ma sani ba. Ko a hakan auren dai bai inganta ba. Fuskoki guda uku nan gaba ɗaya, duk wata fuska da aka bi, auren bai inganta kuma ba za ta koma ga miji na fari ba. Wannan shine bayani na gaskiya wanda Ibnul Qayyim al-Jawziya yayi a littafinsa, kuma ya kawo dalilai daban-daban waɗanda aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka duba Sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, yana mujallar na 10 shafi na 3 a farkon littafi. Haka nan Fathul Bari, mujallar 9 shafi na 374. To akwai hadisin Abdullahi bin Abbas wanda shi ma ya ba da labari, domin abin ya auku ba karo ɗaya ba, ya auku da mutane da dama a zamanin manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya ba da labarin wata mata kuma da ake kira Algumaisa'u ko kuma Arrumaisa'u, ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tashku zaujaha, tana koka al'amarin mijinta. Mijinta shine Amr bin Hazmin. Wa taz'um annahu la yasulu ilaiha, take gaya ma Annabi ai mijin baya kwanciya da ita. Kaga kenan sahabbai sun gane dole su bayyana damuwarsu ƙarara ga manzon Allah, ko da yake maganar ba ta da daɗi, amma dole su bayyana saboda su samu hukuncin Allah. Tana rufe baki hatta ja a zawjuha, sai ga matar, sai ga mijin ya zo, ya shigo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana shigowa ya ji tana cewa ai mijin bai kusance ta ba. Sai ya ce wallahi ƙarya take ya Rasulallah. Dama ta riga shi zuwa ne. Ya ce ƙarya take ya Rasulallah, walakin naha turidu an tarji'a ila zawjiha al-awwali, so take yi in sake ta ta koma ga miji na farko. Sai manzon Allah ya ce laisa laki zaliki, baki da wannan iko, laisa laki zalika hatta ya zuƙa usailataki rajulun gairuhu, baki da ikon komawa sai wani mutum wato ya aure ki wanda ya yi jima'i da ke kafin nan zaki koma. To kaga mun samu misali guda wanda yake nuna mana abin da Alqadi Iyad yake faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kara idan ya zama dole sai ya ba da amsa, ba zai fito kai tsaye ya yi bayanin abin ba, sai ya yi kara ya kawo wani abu daban. Misali na biyu shine labarin Asma'u bintu Yazid bin Sakan al-Ansariya, wanda shi ma muna yawancin sa littafan fiqihu. Ta zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam musamman lokacin da Annabi yake gidan Aisha. Ta zo ne take tambayar manzon Allah game da wankan haila. Ya ake wankan haila? Wannan shine abin da ya kawo ta wurin manzon Allah. Faƙala, sai manzon Allah ya ce ta'khudhu ihda kunna ma'aha. Kaga yana magana game da duka mata. Mace ta ɗauki ruwa wa sidrataha da magariya, dan shine sabulunsu a wancan lokacin. Kamar a ce mace ta ɗauki ruwa da sabulu, fa tatahharu. Manzon Allah ya ce ta yi tsarki, fa tuhsinu tuhura, ta kyautata tsarkin, thumma tasubu ala rasiha, ta zuba ruwa a kanta, fatadlukuhu dalkan shadidan, ta cuccuɗa kan cuccuɗawa mai tsanani, hatta yabluga shu'una ra'siha, sai ruwa ya isa fatar kanta.
Saboda haka yasa dole sai mace ta jika kanta a wanka, wanka na ibada. Idan ta yi, thumma tasubu alaiha alma'a, ta zuba ruwa ma jikinta gaba ɗaya bayan ta gama wankan fa. Thumma ta'khudhu firsa mumassaka, sai ta ɗauki misali wani ɗan auduga ta shafa turaren almiski, fatatahharu biha, sai ta yi tsarki da wannan audugan. To kaga a nan annabi bai fito ya bayyana ya za a yi tsarkin ba. Bayan annabi ya gama bayani game da wanka, ya ce to ita tunda wankan haila ne, mace ta ɗauki auduga ta saka mai turare ta yi tsarki da shi. Sai Asma'u ta ce, wa kaifa tatahharu biha ya Rasulullah, wani irin tsarki ya za a yi ta yi tsarkin? To kaga abin da annabi yake nufi, za ta saka audugan a cikin al'auranta ta goge saboda karnin haila, karnin jinin haila, kaga ta rabu da shi. To ita tana son annabi ya mata bayani dalla dalla, sai manzo Allah ya ce subhanallahi, tatahharina biha, ki je ki tsarki da shi. Wato annabi ya kasa ya wuce daidai nan, ba zai iya wucewa ya ce ki saka auduga a al'auranki, ki goge ciki, ki cire jini. Ka gani yana da sauƙi guri na, amma banda manzon Allah. Sai Aisha ta ce ka annaha tukhfi zalika. Aisha sai take rada, sai ta matsa kusa da ita ta ce ga abin da annabi yake nufi, ta tabba'i na asarar dami. Ai annabi yana nufin ki bi duk inda jinin ya taba ki goge, kaga kenan hatta cikin al'auranta za ta goge. To idan wannan kaga ya nuna annabi ya bayyana mana yadda mace za ta yi tsarki na haila, ta samu kyalle, wa tudkhiluha farjaha, ta saka turaren almiski a jikin wannan kyalle, ta saka cikin al'auranta. Kuma da mai haila da mai biki hukunci ɗaya ne. Saboda haka in mace ta gama biki ita ma haka za ta yi, saboda dukkansu jini jini ne. In ka dubi littafin al-Majmu na al-Imam Nawawi a mujallar na biyu shafin 188, hadisin nan yana Sahihu Muslim, hadisin Aisha, babu istihbabi isti'malil mughtasila min al-haid firsatan min miskin fi mawdi'id dami. Musamman yayi babi akan ya kamata mace idan za ta yi wankan haila ta samo auduga ta goge cikin al'auranta, shine hadisi na 332. To sai mu karasa bayanin littafin. Wa an Aisha, wannan ita ce hujja ta shida da take nuna kunyar manzon Allah. Ya ce an karɓo hadisi daga Aisha ta ce ma ra'aitu farja rasulillahi qattu, ban taɓa ganin al'auran manzon Allah ba sam. To wannan ma mun riga mun karanta a baya, shafi na 59 zuwa shafi na 66, darasi na 41. Wato asali Aisha tana cewa, don hadisin yana Mukhtasaru Shama'il, hadisin 308, abin da Aisha ta ce ma nazartu, ban taɓa kallo ba, au ma ra'aitu, ko ban taɓa gani ba, farja rasulillah qattu, ba ta taɓa kallo da gangan kenan ta kalla aiko, shine annazaru. Idan aka ce ra'aitu, ban taɓa gani ba, wanda tana iya yiwuwa ko da rashin sani kawai ta ga al'auran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ta ce qattu, bai taɓa faruwa ba. Amma wannan hadisin bai inganta ba, yana da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisin 128, kuma kamar yadda muka ce yana Muktasaru Shama'il, hadisin 308. Wato asali wannan hadisin bai inganta ba. Sannan zaka gani a littafin fiqihu da yawa malamai suna aiki da wannan hadisin. Misali Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni, mujalla na 7, shafi na 77, menene hukuncin mutum ya ga al'auran matansa, mace ta ga al'auran mijinta, menene hukunci a Islam?
Don kamar yadda Aisha take nunawa, ba ta taba ganin al'auran manzon Allah ba, kuma mijinta ne. Ibn Qudama ya ce yubahu li kulli wahidin min az-zawjaini, miji halal ne gare shi an-nazaru ila jami'i badani sahibihi wa lamsihi. Halal ne miji ya ga dukkan jikin matarsa, wa lamsuhu, kuma halal ne ya taba jikinta, hatta farja, hatta al'auranta, halal ne ya kalla, halal ne ya taba. Wannan shine bayani wanda ya inganta. Me dalili? Saboda akwai wani sahabi da ake kiransa Muawiya bin Haida al-Qushairi, da kansa yake ba da labari, ya ce ataitu nabiya, na taho ga Annabi Muhammad, ataitu Rasulallah, tun daga Basra. Basra tana yankin Iraq, tun daga yankin Basra da na zo na samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kafin in yi magana da shi na ce mar inni halaftu adada ha'ula'i, ya Rasulallah, na rantse adadin haka. Sai ya daga hannunsa ya nuna ma Annabi, na rantse adadin haka, wato adadin yatsuna. Wa auma ila asabi'ihi, sai ya nuna yatsun, ya ce na rantse Allah attabi'uka, na ɗaya ba zan bi ka ba, na biyu wala attabi'u ma ji'ta bihi, ba zan bi abin da ka zo da shi ba. To sai ya ce fa an shi duka Allah, don haka ina gama ka da Allah, ka ga ka amsa tambaya ta, ma dinuka allazi ba'asaka Allahu bihi, wai meye addinin kan nan da Allah ya aiko ka da shi? To magana ce bai iya ta ba, amma yana nufin yana da tsananin ƙin Annabi, amma a hakan dai son musulunta ya rinjaye shi, ya bar ƙasansu ya zo ga Annabi saboda ya amsa tambayoyin nan. In ya amsa tambayoyin nan, to gaba ɗaya rantsuwar da ya ma ya warware ta. Wannan addini da ka zo da shi me musabbabi? Sai manzon Allah ya ce, akwai riwaya da yake cewa ataitu nabi sallallahu alaihi wasallam falamma dufi'tu ilai, na zo Madina don in ga Annabi. To sai da aka kai shi ga Annabi, kaga kenan bai samu isowa ga manzon Allah ba sai da wani sahabi ya taimaka mishi. Da na zo sai na ce billazi arsalaka, ina rantsuwa ina gama ka da wanda ya aiko ka, a huwa arsalaka bima taqul, wanda ka ce ya aiko ka shine Allah, shin gaskiya ne shi ya aiko ka da irin abubuwan da kake faɗa mana? Sai manzon Allah ya ce na'am, ƙwarai Allah ne. Kala sai ya ce wa huwa amaraka bima ta'muruna bihi, duk umarnin da kake wa mutane Allah ne ya ce ka mana? Kala ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Akwai riwaya da ta zo a Sunanun Nasa'i, ya ce ya Muhammad, inni halaftu bi adadi asabi'i, na yi rantsuwa adadin yatsuna, Allah attabi aka wala attabi addinaka, ba zan bi ka ba, ba zan bi addininka ba, amma saboda waɗannan taboyi suna mun ƙaiƙayi, fa an shuduka Allah mallazi ba asaka Allah bihi, ina so ka gaya min don Allah me Allah ya aiko ka da shi gare mu. Wa inni kunta imra'an la aqilu shay'an, abinda yasa nake maka waɗannan tambayoyi, ni ban san komai ba akan musulunci, illa ma allamani Allah wa rasuluhu. Kaga ya gwada ashe yana sha'awar musulunci. Ba abin da na sani sai abin da Allah da manzo suka sanar da ni, saboda haka yasa nake ma tambaya. Famal islam, ya ce da me Allah ya aiko ka? Sai manzon Allah ya ce ba asani bil Islami, Allah ya aiko ni da Islam. Sai ya ce famal islam, menene Islam? Ma ayatul islam, menene alamomin Islam? Kala sai manzon Allah ya ce an taqula, ka ce aslamtu nafsi lillahi wa wajjahtu wajhi ilayka wa tuqima as-salat wa tu'ti az-zakat, ka furta kalmar shahada, ka tsaye da sallah, ka ba da zakka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mar al-islam shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, ya karantar da shi. To daga cikin abin da ya tambayi manzon Allah, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, me hakkin matarmu, ma haƙƙo azwajina alaina, menene hakkin matanmu a kanmu? To sai manzon Allah ya bashi amsa, Akwai riwaya da yake cewa at'im idza ut'imta, idan an ciyar da kai ka ciyar da matarka. Waksu idza tasaita, idan ka dinka kaya ka dinka wa matarka. Wala tadribi wajha, kar ka yadda ka doki fuskar matarka. Ya annabi ya ta ƙirga mar. To sai ya ce ya Rasulallah, auratuna, yaya batun al'auran mu kuma, ma na'ti min hawa ma nazaru, me ya kamata mu yi, me ya kamata kar mu yi? Sai manzon Allah ya ce ihfaz aurataka, ka tsare al'auranka, illa min zaujatika aw ma malakat yaminuka. Ka tsare al'auranka kar wani ya gani sai dai matarka ko baiwarka. Kaga annabi ya ba da ka'ida. Shine abin da al-Imam Ibn Qudama yake faɗa, tunda annabi ya ce ka tsare al'auranka sai dai ga matarka, kaga magana ta ƙare. Annabi yana nufin matarka tana da halalcin ta ga al'auranka, kai ma kana da halalcin ka ga al'auranta. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 2142. To kuma babu ma malamin da ya yi martani akai kamar Ibnu Hazmi a littafin Al-Muhalla. Za ka gani a mujallar 9 shafi na 165. Ibnu Hazmi ya ce halalun lirrajuli an yanzura ila farji imra'atihi zaujatihi wa amatihi. Saboda wannan hadisin ya kawo hujjoji, halal ne ga miji ya ga al'auran matarsa allati yahillu lahu wat'uha, wa kadhalika lahuma an yanzura ila farjihi. Matarka tana da halalcin ta ga al'aurarka. Sai ya ce la karahiyata fi zalika aslan, babu inda aka karhanta. Ya ce hujja na ɗaya, wannan hadisin da ya shahara, hujja na farko, matan Annabi Muhammad su uku, da Aisha da Ummu Salama da Maimuna, gaba ɗaya sun ba da labarin wankan da suke yi da manzon Allah. Annahunna kunna yagtasilna ma'a rasulillah min aljanabati min ina'in wahidin. Aisha ta faɗa, Ummu Salama ta faɗa, Maimuna ta faɗa, sukan yi wankan janaba da manzon Allah a daro ɗaya. Za a zuba ruwa a daro ɗaya, tana ɗiba yana ɗiba. Kaga an samu hujja guda. Sai ce musamman riwaya ta Maimuna, don Maimuna da take bayanin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka, annahu alaihi salatu wassalam kana bi gairi mi'zar, wanda a riwayar ta ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsirara. Ta ce adnaitu li rasulillahi guslahu, na matsawa da ruwa kusa da manzon Allah, min aljanabatu, ruwan wankan janaba. Fagasala kaffaihi marrataini, manzon Allah ya wanke hannuwansa sau biyu au salasan, thumma adkhala yadahu fil ina'i, ya shigar da hannunsa a cikin ruwa, a cikin wannan madaukin ruwan, thumma afraga bihi ala farjihi, sai ya zuba ruwan akan al'auransa. Ita Maimuna ba za ta ba da labarin abin da ba ta gani ba. Idan ka musanta wannan gaba, kamar kana nuna abin da take faɗi ba gaskiya ba ne. Ta faɗa ta ce Annabi ya ɗibi ruwa ya zuba ma al'auransa, wa gasalahu bi shimalihi, manzon Allah ya wanke al'auransa da hannun hagu. Take bayani har zuwa ƙarshe. Kaga wannan hujja ta farko. Ya ce na biyu, hujja ta biyu shine cewar Allah a Suratul Mu'minun da kuma Suratul Ma'arij, waɗannan surori guda biyu, wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Allah yana yabon bayinsa, sai ya ce waɗanda suke tsare al'auransu sai fa ga matansu ko bayinsu. Da Allah ya faɗi wannan ma sai ya ƙara jaddadawa ya ce fa innahum gairu malumin, ba ababen zargi ba ne, babu wanda zai zarge ka saboda baka tsare al'auranka ga matarka ba. Wannan ƙarara Allah ya faɗa a Suratul Mu'minun aya ta 5 zuwa 6, a Suratul Ma'arij aya ta 29 zuwa 30. Hujja ta uku shine hadisin Muawiya wanda yake ba mu labarin musuluntarsa, da yake tambayar manzon Allah me haddi na al'auran mu, sai Annabi ya ce ihfaz aurataka illa min zaujatika Wa ma malakat yaminuka. Kaga annabi ya tabbatar da abin da ya zo cikin waɗannan ayoyin. Ka tsara al'auranka, amma banda matarka da baiwarka, wannan babu laifi don sun ga al'auranka. To kaga waɗannan suke nuna cewar abin da ya inganta daga manzon Allah kenan. Cewa hadisin Aisha ga abin da yake faɗa, sai Ibn Hazm ya ce wannan hadisin bayi da ma asali, bai ma inganta daga manzon Allah ba. Kuma duk wani malami wanda zai tabbatar da abin da ya inganta a sunnar annabi zai gaya maka wannan hadisin na Aisha bai tabbata ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.